Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Kowa ya rage kuɗi, komai za mu yi wa kuɗi, komai sai mu ce kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, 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 kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi. Idan rayuwar ga yau ko gobe muna barin kuɗi. Wasu sun saka ta ita ce mafitar su son kuɗi. Mu dai ji tsoron Allah, mu rinki son kuɗi. Domin wutar hallaka hanya ce ta son kuɗi. Kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, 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 kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka. Kowa ya rage kuɗi, komai za mu yi.
Eh, kuɗi ko hauka.
Kuɗi ko hauka.
Lallai kuɗi ko hauka.
Kuɗi ko hauka malam.
Eh, kuɗi ko hauka. Wai sai ka zarce wa sa'anka. Lallai kuɗi ko hauka.
Ka bi sannu a rayuwa.
Gabas, yamma, kudu da arewa, yau kasuwa ta yi cak, ta yi cak. Ko ku sai na ɗauko baƙin turaren nan na turara ne. Ina jin yau dai sai an yi turare. Haka ta ce, ta ce sai an yi baƙin turare ita ƙasa. Baƙin turare so nawa? So ɗaya. In an jima so biyu. Za a turara.
Don Allah ka hanzarta mu taro Allah ka matsala gare ka.
A kai ko ba ni na san wahalar da nake ciki ba.
To ai wahala ta kai ƙarshe yanzu.
Allah ya sa.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ji kan mallam.
Kai kai kai.
Allah ji kan mallam.
Kwana huɗu.
Alhamdulillah malam. Ya Allah.
Wayo Malam lafiya?
Wayo. Ya haƙuri.
Sannu sannu.
Ya haƙuri.
An haɗu da mota ne ko tantance ko tiba?
Wallahi inda ma mota ta mallan an da sauƙi.
To.
Aljani ya kaɗo ni waje.
Me ya haɗa ka da aljanu kai kuma me ya haɗa da aljanu?
Ina na rincima.
Gani.
Wanga da ka gani shi na an mallan dare da naka faɗa ma. Shi mallan dare aiki ne wanda ka san yankan yuƙa yake. Duk wasu manya-manya da ka sani ƙasar ga na ciki da wajen jihohin ga namu na Najeriya. To shi na kai musu aiki kamar yankan wuƙa. Akwai mutane da dama da sun ka ɗaukaka sun ka zama wata tsiya ta hanyar mallan. Don haka wanga yaddadde nana wadda ka san kana yaddadde garin.
Ina kake?
Gani.
Ko fa wancan ce in kai aiki ne kamar yankan wuƙa.
Ina da ladi.
Allah ya ji kan mallam.
Bawan Allah nan wai me ya dame shi ne, me ya matsalarsa ne, me ya damuwar?
To ina kake mallam?
Gani.
Wanga da ka gani abokina na, dan uwana na, amini na na, suna ne na Rincima. Tare mun ka taso, dan wara guda muka rabo da shi. To abin da ka damu na maholki yayi da ni da shi da abokinmu guda Gambo, muna cikin daula, muna cikin ni'ima, muna cikin walwala. Mu ci da kyau, mu sha da kyau, mu sa sutura iya wanda muka son sawa.
Da mafarki.
Duk a maholki. To kuma maholkin asuba na. Ka ko san maholkin asuba mahi yawanci ne duk gaskiya ta.
Mafarkin asuba nasara ne. Nasara ce na Rinjima.
Ka ji abin da naka faɗa mako? Ka ji abin da
To haka da kaso.
Wanga.
Yanzu da ina zuwa. Mafalkin ka kake so i tabbata.
Shi Awo.
Kawai. Ka ganka maya maya, kana so maya maya ta tabbata.
Awo.
Ina zuwa.
Ka gani ko? To. To.
Baikun. Da hadakun. Jaulin.
To.
Na Rinjima.
Na'am.
Za fa ka Rinjima arziki.
Alhamdulillah.
Amma akwai ƙaga gidan ƙalubale.
Mallam yanzu shi da ciki.
Hitar da ni ciki.
Ga gidan nasara can.
Ga gidan nasara.
Na gani.
Nasara nan. Nan ma nasara ce.
Ina ciki.
Ƙalubalen ba hana ka arzikin zai ba.
To.
Amma akwai sharaɗiɗɗika.
Malam, babu ƙalubalen rayuwa kamar talauci. Ya rabu da shi.
Aha, to.
Ina zuwa tukunna. Kaga wannan? Za a daka shi. Za ka shafe kanka da shi. Za a samu kunama guda uku. Duhu. Baƙin ƙirin ɗin nan.
Wannan baƙaƙirin.
Guda ɗaya. Kunama wacce ba baƙa ba guda biyu. Duk harbi ɗaya idan ta yi maka 1 biliyan. Naira biliyan 1. Naira biliyan 1.
To, mina na bakwai.
Amma ba ina zuwa. In ka sosa ko ka taɓa. Pam pam pam. Ka san me wannan?
Ina ko.
Pam pam pam. Za ka dawo ba komai riƙe nan.
Ban kuwa ban kuka.
Ko ba ka yi.
Ina kake?
Gani.
Mallam, ba mu haba da ko anini. Sai buƙata ta biya, in Allah ya so da kujera da ni da kai da shi Zaka biya mana.
Kai.
Kai wanga bai da matsala, dan hada ba mutane wuri. Yanzu haka akwai wani hamshakin ɗan kasuwa, in ni faɗa ma suna ne kai mallam ka sani, ni na sani. In ni faɗi suna ne ka san shi. Ya taho haka ya zauna an kai magana da shi zai yi mai aiki, in buƙata ta biya ya dawo, ya ƙi dawowa. Ba mallam ba, ko ni da na kawo shi wurin ga ya ƙi ɗaukar wayata da na faɗa ma mallam ya hasala, yanzu haka ya koma buzuzu. Ƙwarai na gaske ko. Mallam abubuwan ko aiki ne.
In abu ya yi kuma zai yi ma, to ka dawo ka zo ka ba mu haƙƙinmu. In baka ba mu haƙƙinmu ba, kai ɗan taure za ka koma.
Magana ta ƙare. Wallahi ko ya kama Ya kama samu ma akoya.
Allah ba mu alheri.
A samu mai akwai.
Allah ba mu alheri.
Amin malam, mun gode ƙwarai. Yawa sai mun dawo. In Allah ya so hajjin bana da kai za a yi ta bana.
Amma yanzu in mun ka tai kai ka sha hawa.
A ni to kai da ini kuɗin.
A'a, ni in yi kuɗin ne.
Kai balli ta mallam.
Wani na shafa abin nan fa da matsala. Ka shafa kanka a sa kunama guda uku, ɗaya duhu baƙaƙirin, duk harbi ɗaya 1 biliyan.
An gama wannan. An gama
A sauka lafiya.
Mun gode mallam. Sai na dawo.
Eh, sai na ji ka.
Ya ce ya samu wuri keɓe inda ba kowa. Kuɗin ga sai na yi su. Na maganin.
Kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka.
Haka ɗai kiran min, wai har da ya min kwakwazo, wai da ni da zanin ki ba mu da bambanci. Wallahi yau, inga tukunya inga tulu, shi yasa na tare shahararriyar cibiyar ga ta Mai Hikima Islamic Medicine. Duk wani tsohon basir nawa, da wani tsohon sanyi na goloriya da goloko, duk sai na bubbuke suna ƙone.
Mai Hikima Herbal Islamic Medicine Center.
Alhamdulillah Allah, na sha, na warke, na ji sauƙi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina sun tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muna gabatar muku da cibiyarmu ta Mai Hikima. Mai Hikima Herbal Islamic Medicine cibiya ce wadda ta fito a nan jihar Sokoto. Muna ba da magungunan basir mai tsiro, basir mai fitar baya da kuma sanyi kowane irin kala. Sanyi mai feso ƙuraje, ƙaiƙayin matse-matsi, yawan fitsari a jima a jima da kuma sauran matsalolin sanyi. Kowane irin sanyi ne kake da shi, da ikon Allah cibiyar mu ta Mai Hikima tana ba da magani kuma ana dacewa da ikon Allah. Muna bayar da magungunan mu, muna bayar da sari, muna turawa a nan Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, duka muna bayar da sako. Ko ina kake so maganin ka zai isa cikin aminci da ikon Allah. Sannan muna da branch branch a nan ma cikin jihar Sokoto. Muna da wuraren da muke raba magungunan mu, akwai shi nan Road Bulo wurin Usman mai kayan sanyi. Muna da branch ɗinmu da ke babbar tasha wurin Abdullahi mai caji. Muna da branch a Kwannawa wurin Faruku mai aski. Muna da babban branch ɗinmu gaba ɗaya na jiha yana nan a zaune a Shehu Shagari Road, kusa ga Ɗanya Mai Nama, tashar Illela, Sokoto. Muna da nambobin waya kamar haka: 070 6833 4435. Muna da 080 8241 7986.
To jama'a, kun dai ji, dama ta zo gare ku. Biyan buƙata ya hi dogon guri, masu ulsa ga naku.
Babu shakka kula da tsaftar jiki, ado da kwalliya suke ɗaga darajar mace. A wannan karo muna tafe da albishir na musamman ga matan da ke buƙatar mallakar mai gida ta hanyar gyaran jiki da yaƙar cututtukan da ke disashe ni'imar da Allah ya muku daga taskar Maman Hafsa 'yar Sokoto. Maman Hafsa 'yar Sokoto tana da haɗi na musamman domin mata masu sha'awar inganta surar jikinsu domin kawar da idanun mai gida daga wasu matan. Akwai haɗin sabaya na musamman ga matan da suka gama shayarwa ko masu buƙatar cikar ƙirji ba tare da cutarwa ba. Wannan shi ake kira da gargajiyar zuma. Tana aiki sosai ga masu buƙatar ƙarin girman mazaunai wato hips. Akwai zumar sabon budurci da follow me back wato bi ta zaizai da ke sa mai gida ya manta da komai. Wannan shi ake kira da infection flusher da ke wanko sanyi a lungu da saƙo na jiki. Mata da maza dukkaninsu suna iya amfani da shi. Ga maza da ke da matsalar rashin kuzari, Maman Hafsa ta tanadar muku da wannan magani da aka yi wa laƙabi da maza tsaye domin warware duk wata damuwa da ke sanya ku jin kunya a lokacin mu'amala da iyali. Akwai magunguna da suka haɗa da maganin sanyi kowane iri, maganin ciwon basir, maganin ƙanƙancewar gaba, ɗaukewar sha'awa ga mata, da rikicewar al'ada, da sauran cututtuka na yau da kullum. Adireshin Maman Hafsa na nan a Sabon Birni, Ƙofar Atiku a cikin garin Sokoto. Za kuma ku iya kiran waya ko kuma ku aike da saƙon WhatsApp akan wannan lamba 07049181895 ko kuma 08036454450. Ga waɗanda ke Kano, za ku samu Maman Hafsa 'yar Sokoto a sabon ofishinta da ke kan titin Sharaɗa Ja'in, shago 9 kusa da layin Spika. Maman Hafsa 'yar Sokoto tana aikewa da magani ko'ina a faɗin ƙasar nan da ma ƙasashen waje, kamar Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Dubai da ƙasar Saudiya har ma da Qatar, India da sauransu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwana ‘yan downloading na jihar Sokoto. Kamar dai yadda kuka sani, ni sunana Abdulaziz A. Baba, wanda aka fi sani da AZ na Bauren Yabo. Na tsaya a nan ne domin ni ne sakatare na ƙungiyar mu ta Sambida, wato ƙungiya ta 'yan downloading ta jihar Sokoto. Wanda kamar yadda kuka sani muna da sabon fim wanda an na ji da faɗi a cikin birnin jihar Sokoto, wanda wannan fim ɗin mai suna Kuɗi ko Hauka. Wanda fim ɗinmu ne wanda Mai Doki Hausa Movies jihar Sokoto ke gabatarsuwa. Haƙiƙa wannan ƙayataccen fim na Wanda insha Allahu a duk faɗin jihar Sokoto ba za mu taɓa samun kamar irinsa ba. Kuma mun samu jajirtattun ma'aikata a cikin wannan fim ɗin. Kai, duk abin da zan baku labari, babu abin da zan faɗa muku sai dai kun kalla a ranar Laraba wadda ke zagayowa. 9 ga watan 4, insha Allahu za mu saka muku wannan fim ɗin kayatacce a tashar mu mai Doki Hausa Movies, wanda ƙarfe 8 na dare insha Allahu za mu sake shi. Ga duk mai buƙatar fasta ta wannan fim ɗinmu zai iya tuntuɓa na, ni sakatare na wannan ƙungiya, a wannan namba kamar haka: 08068634188, ko kuma saƙon karta kwana ga wannan namba kamar haka: 07086077700, a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allahu. Fastar mu za ta zo muku cikin takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah.
Kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka.
Ina maganin? Salawa, balawa, salawa, balawa. Na kunaman. Bari in fara sa baƙat. Ita ta ka halbi a baka biliyan. Ina fara? Taho, taho. Yawwa. Salawa, balawa, salawa, balawa. Kuɗi ku taho, ban kuwa. Salawa, balawa, salawa. Kuɗi ku taho, ban kuwa, ban kuka. Salawa, balawa. Ah. Wayo, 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 wayo. Wayo. Wayo, yawo ta kai min cikin, yawo ta kai min cikin jiki, yawo ta kai min cikin, yawo ta kai min cikin jiki, yawo ta kai min cikin jiki.
Salamu alaikum. Kai, ya ni na?
Kai na.
Ɗanladi na.
Ɗanladi na.
Ni na.
Ɗanladi, yawo ta kai min.
Mi ruwa na kai. Ina nau ka so?
Wani naka kaso.
Kai. Na cima. Don Allah ka hanzarta zubo mini nan.
Ni zan sama?
Na kuɗi.
Wallahi ban samu ko naira ba.
Na rantse da Allah ƙarya haka. Kai, na sai muna gida.
Ina?
Abuja.
Wani wuri?
Asokoro.
Asokoro? Asokoro?
Kai, don Allah ka zuba min.
Kai, babu, ban samu ko naira.
Na rantse da Allah ƙarya haka, ban yadda wallahi. Da baka samu ko naira ba na cima.
Me na samu in banda wahala?
Kai, shin kana ɗauko min ko baka ɗauko min?
Bari in ɗauko.
Ko kai ba. Wanga wani yana abu na, wato ni ya ɗauka gara. Duk hanyoyin da aka bi na samun kuɗi, ni ka ɗora shi. Amma yanzu haka dai, can ya ce aljani ya kaɗo shi. Yanzu zai ce min kunama ta halbai. Ban da mutunci game da kuɗi. Na yi ƙarshen mutunci, wallahi. Na rantse da Allah zubo min ko kallo ban yi. Wallahi, eh?
Ko hauka, kada ka yaudare kanka, ɗan uwa sai ka kula.
Malam Tanko! Malam Tanko! Don Allah a taimake ni. Malam Tanko! Don Allah a taimaka. Don Allah a taimaka.
Lahiya?
Wallahi abokina na can kwance cikin haɗari. Abokina na cikin haɗari.
Subhanallah. Ko kai dai ga alama kana cikin wata matsala.
Wallahi. Kunama ta halban.
Wallahi. To, shigo da ciki, shigo da ciki.
Sannu. Sannu, a shiga ruwa, sha ruwa, ka natsu. Saboda da ganin yanayin da kake ciki, ba ga matsala ɗaya ba, akwai babban al'amari tattare da kai. Za mu tattauna da baya. Sannu.
Na gan zamani nema ake ba kaidi. Kamar ai hauka nema ake ba tsari. Haba ɗan adam, kada ka yaudare kanka. Zafin nema baya kawo samu.
Kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka.
Haka ɗai kiran min, wai har da min kwakwazo, wai da ni da zanin ki ba mu da bambanci. Wallahi yau inga tukunya inga tulu. Shi yasa ni tare shahararriyar cibiyar ga ta Mai Hikima Islamic Medicine. Duk wani tsohon basir nawa da wani tsohon sanyi na gonorrhea da goloko, duk sai na bubbuke su na ƙone su.
Mai Hikima Herbal Islamic Medicine Center.
Alhamdulillah Allah, na sha, na warke, na ji sauƙi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina sun tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gabatar muku da cibiyarmu ta Mai Hikima. Mai Hikima Herbal Islamic Medicine cibiya ce wadda ta fito a nan jihar Sokoto. Muna ba da magungunan basir mai tsiro, basir mai fitar baya da kuma sanyi kowane irin kala. Sanyi mai feso ƙuraje, ƙaiƙayin matse-matsi, yawan fitsari a jima a jima da kuma sauran matsalolin sanyi. Kowane irin sanyi ne kake da shi, da ikon Allah cibiyar mu ta Mai Hikima tana ba da magani kuma ana dacewa da ikon Allah. Muna bayar da magungunan mu, muna bayar da sari, muna turawa a nan Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, duka muna bayar da sako. Ko ina kake so maganin ka zai isa cikin aminci da ikon Allah. Sannan muna da branch branch a nan ma cikin jihar Sokoto. Muna da wuraren da muke raba magungunan mu, akwai shi nan Road Bulo wurin Usman mai kayan sanyi. Muna da branch ɗinmu da ke babbar tasha wurin Abdullahi mai caji. Muna da branch a Kwannawa wurin Faruku mai aski. Muna da babban branch ɗinmu gaba ɗaya na jiha, yana nan a zaune a Shehu Shagari Road, kusa ga Ɗanya Mai Nama, tashar Illela, Sokoto. Muna da nambobin waya kamar haka: 070 6833 4435. Muna da 080 8241 7986.
To jama'a, kun dai ji, dama ta zo gare ku. Biyan buƙata ya hi dogon guri, masu ulsa ga naku.
Babu shakka kula da tsaftar jiki, ado da kwalliya suke ɗaga darajar mace. A wannan karo muna tafe da albishir na musamman ga matan da ke buƙatar mallakar mai gida ta hanyar gyaran jiki da yaƙar cututtukan da ke disashe ni'imar da Allah ya muku daga taskar Maman Hafsa 'yar Sokoto. Maman Hafsa 'yar Sokoto tana da haɗi na musamman domin mata masu sha'awar inganta surar jikinsu domin kawar da idanun mai gida daga wasu matan. Akwai haɗin sabaya na musamman ga matan da suka gama shayarwa ko masu buƙatar cikar ƙirji ba tare da cutarwa ba. Wannan shi ake kira da gargajiyar zuma.
Tana aiki sosai ga masu buƙatar ƙarin girman mazaunai wato hips. Akwai zumar sabon budurci da follow me back wato bi ta zaizai da ke sa mai gida ya manta da komai. Wannan shi ake kira da infection flusher da ke wanko sanyi a lungu da saƙo na jiki. Mata da maza dukkaninsu suna iya amfani da shi. Ga maza da ke da matsalar rashin kuzari, Maman Hafsa ta tanadar muku da wannan magani da aka yi wa laƙabi da maza tsaye domin warware duk wata damuwa da ke sanya ku jin kunya a lokacin mu'amala da iyali. Akwai magunguna da suka haɗa da maganin sanyi kowane iri, maganin ciwon basir, maganin ƙanƙancewar gaba, ɗaukewar sha'awa ga mata, da rikicewar al'ada, da sauran cututtuka na yau da kullum. Adireshin Maman Hafsa na nan a Sabon Birni Ƙofar Atiku a cikin garin Sokoto. Za kuma ku iya kiran waya ko kuma ku aike da saƙon WhatsApp akan wannan lamba 07049181895 ko kuma 08036454450. Ga waɗanda ke Kano, za ku samu Maman Hafsa 'yar Sokoto a sabon ofishinta da ke kan titin Sharaɗa Ja'in, shago 9 kusa da layin Spika. Maman Hafsa 'yar Sokoto tana aikewa da magani ko'ina a faɗin ƙasar nan da ma ƙasashen waje, kamar Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Dubai da ƙasar Saudiya har ma da Qatar, India da sauransu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwana ‘yan downloading na jihar Sokoto. Kamar dai yadda kuka sani, ni sunana Abdulaziz A. Baba, wanda aka fi sani da AZ na Bauren Yabo. Na tsaya a nan ne domin ni ne sakatare na ƙungiyar mu ta Sambida, wato ƙungiya ta 'yan downloading ta jihar Sokoto. Wanda kamar yadda kuka sani muna da sabon fim wanda an na ji da faɗi a cikin birnin jihar Sokoto, wanda wannan fim ɗin mai suna Kuɗi ko Hauka. Wanda fim ɗinmu ne wanda Mai Doki Hausa Movies jihar Sokoto ke gabatarsuwa. Haƙiƙa wannan ƙayataccen fim na wanda insha Allahu a duk faɗin jihar Sokoto ba za mu taɓa samun kamar irinsa ba. Kuma mun samu jajirtattun ma'aikata a cikin wannan fim ɗin. Kai duk abin da zan baku labari, babu abin da zan faɗa muku sai dai kun kalla a ranar Laraba wadda ke zagayowa. 9 ga watan 4, insha Allahu za mu saka muku wannan fim ɗin ƙayatacce a tashar mu Mai Doki Hausa Movies, wanda ƙarfe 8 na dare insha Allahu za mu sake shi. Ga duk mai buƙatar fasta ta wannan fim ɗinmu zai iya tuntuɓa na, ni sakatare na wannan ƙungiya, a wannan namba kamar haka: 08068634188, ko kuma saƙon karta kwana ga wannan namba kamar haka: 07086077700, a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allahu. Fastar mu za ta zo muku cikin takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Comrade, dole sai na canja motar nan.
Na jin ka, doctor.
Wallahi saboda ranar Monday last week da zan fita wajen aiki, ina da patient, ina sauri na fita a around 9:30, na ma makara saboda matsalar da ta bani. In baka labarin abin da ya faru, wato na tari mai NAPEP domin ya kai ni asibiti. Wato kuma 'yan sandan ƙasar nan fa lamarinsu akwai gyara.
Me ya faru?
Wallahi suka tare mai NAPEP ɗin da ya ɗauko ni. Har ta kai ga sai da suka mare shi. Wai kawai dan ya ɗauko ni ina waya. Ina hurumin direban da ya ɗauko ni a NAPEP, ina kuma hurumi na ni da nake waya? Wai ai zan ɗauke masa hankali. Daga nan dai rikici ya tsinkaye tsakanin mu da su har ta kai ga mun tafi can helkwata ɗinsu. Suka ɗibe mu kika-kika sai caji office.
With due respect, sir. Wannan bawan Allah na yi ƙoƙarin in lura shi, amma ranka ya daɗe sai shi na ƙoƙarin shi koya min yadda zan aiki.
To ba da gaba za ka aikin ka ba. Ba ka jin magana. I've been receiving your complaint here and there. Kai ne tsere ɗan kabu-kabu, kai ne tsere agwagwa, kai ne yin wancan rikici ɗaya ba ɗaya ba wanda ba ka yi. Ba ka taɓa kawo man mutum guda a nan da cewa kai mai gaskiya ne ba. What do you mean? Me kake nufi ne? A kan dalili?
Ranka ya daɗe, ka san ni ba mai son rigima nake ba. Daga ɗaya ina lura shi ga yadda zai yi, kawai sai ya kama ni Da kokowa ya ci kwalata. Ina sa da uniform.
Don bai da hankali ko? Don shi bai san abin da yake ba. Al'umma publicly ya ci kwalar ɗan sanda tare da uniform don ba shi da hankali. Let me tell you one thing, Sergeant Tukur.
Sorry, sir.
Wallahi, you are too small. Ka yi cause a serious havoc and embarrassment into my office. I will not tolerate it any longer.
Sorry, sir.
Kuma definitely, if I investigate this case thoroughly and I find out you are at fault, I'm going to deal with you. And I will not spare you. Ai wannan iskanci ne da walakanci da rainin wayo. Ba abin da yake kawo illa embarrassment to Nigerian Police Force. Wani irin walakanci ne wannan? Publicly ka zo kana faɗa kana kokuwa da mutane a sai baka sa abin ba dole koya maka aikin ka ba. Kai kuma mai keke napep. Duk na saurari bayanan. Magana ta gaskiya, sai a rinka hankuri da al'umma. Especially a commercial napep. Dole ka bi doka da oda. Bai dace ɗan sanda, no matter what have done to you, yan maka laifi, akwai na gaba gare ka zo ka yi ƙara ta yi. Cin kwala da shi ko faɗa da shi ko yage mai uniform whatsoever dai haka laifi ne, is against the ethics of the aikin ɗan sanda. Bai dace ba, dan in kama ɗan sanda cikin uniform is like kamar kama da entire police, Nigerian police. Ba ni ba, ba commissioner na ba, ba IG ba. So saboda haka yin haka ba shi da kyau, bai dace ba. A daina, kuma na tabbatar za ka samu adalci a cikin wannan abu da kake tuhuma shi ɗan sanda da yi maka. Insha Allah.
Kai dai ina godiya. Dama na yi in dahe kaina akan abin da, to wallahi ranka ya daɗe, ya kai ni kulli, shi yasa abin ya faru.
Mai napep, I'm very glad for you da an ka kawo gabana. Kuma I believe ka ga abin da ya faru. But I want to remind you, law is blind. What I'm saying, doka makauniya ce, an kuma ba ta goyon bayan kowa, kuma nobody is above the law. Ba yaro na ba, ni kaina nan. If I go contrary, ma'ana in na je na saba ma doka, wallahi za a kama ni. Wanda ma kai mai kuɗi ne, kai talaka ne, kai ɗan siyasa ne, kai ko waye, in ka taka doka, doka za ta taka ka. Saboda haka a kula a yin bin doka da ta dace. Insha Allah an kai ka za a samu zaman lafiya da sanity within the police, the member of the public. In regard of kai, Sergeant Tukur, I want to warn you for the last chance.
Sir. Sorry, sir.
If such complaint came before me again by harassing and extorting money from the member of the public, wallahi, wallahi, the law shall catch you up.
Sorry, sir.
And I will not spare you.
Sorry, sir.
This should be the first and the last. Kar ka ƙara. Kar ka ƙara. Na gaji, I'm tired and fed up. Kuma if care is not taken, na ƙara kama ka irin wanga laifi, the commissioner of police will hear this.
Sorry, sir. Sorry, sir.
Saboda haka kai mai napep, na gode maka. Thank you very much. Allah ya sa mu dace. A kuma zan sallame ku domin ka je ka ci gaba da activities naka. Thank you very much.
To Allah, ashe dai dokta ka sha gwagwarmaya.
Ba ƙarama ba.
To Allah.
Ba ƙarama ba.
So, ka haɗu da halin 'yan sanda ƙanana kenan.
Eh, ai abin da zai baka mamaki, akwai shi ɗaya daga cikin wani kofur ɗin wanda ya yi uwa ya maɗaukiya wajen ganin an kai mu can. Wai ni yake kira, wai baya buƙatan alfarma a ɓangaren aikina. Babu wata nasiha ko wata kulawa.
Dama inda matsala ta cika fitowa, ƙananan jami'ai waɗanda suke hita wurin aiki, manyan suna ofis ba san abin da yake faruwa ba. Shi kamar wannan DPO, an sha gaya mana ayyukan shi na alkhairi, mutumin kirki ne. Kuma kai yanzu kaga ka tabbata.
Sosai, sosai.
So amma dai shi ko da ya faɗo sashen ka, kar ka yi mishi komai saboda kai ka san dokar aikinka.
Ai, kwamarin na so ya ɗanɗana ni.
A'a.
Eh.
To ya labarin canza mota?
Eh, insha Allah ina ta ƙoƙari. Zan yi ƙoƙari na wuce ƙofar saboda ina da patient in the night.
To babu laifi.
Eh, thank you.
To yayi daidai.
Thank you, sir. Yawwa.
Rundume abin zuba shara.
Na Rincima.
Da nan da nan wani kaso albarka Shehu ta faɗi nan gidan sarki ta ka faɗuwa da Hassan da Husaini ko zaɓen min guda nan nika gida guda suke dama. Nan ne.
Na Rincima.
A'a, na'am. A'a. Malam Gambo.
Na Rincima, na Rincima.
Masu gona aya, masu lambu na hadisi.
Allah sarkin sarauta. Na Rincima, kuma ina an kai?
Ina Malam Gambo.
Na'am.
Addu'an nan ta da kaka ta yi Allah ya ga dama ya amsa.
Masha Allah.
Hitowar ga da ka ga na yi.
Haka.
Wurin biɗa abin da na ci na zani na.
Masha Allah.
Sana'a na kama ta gadan-gadan.
A'a, alhamdulillah. To ina Na Rincima?
Gani.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Allah ya kaddara yau ga kai ne za ka yi ta biɗan na halalin.
A'a, kai dai bari.
Dama haka nake so ko da yaushe ka kasance wanda ke biɗan halalin shi.
Shi wannan haka shike.
Don haka ina kake Na Rincima?
Gani.
Abin da nake so, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan hitar da za ka yi ka kasance ka dace da arzikinka.
Amin.
Kuma Allah sa a dace.
Amin.
Amma ina Na Rincima?
Gani.
Ina ƙara jan hankalinka.
To.
Ina ƙara jan hankalinka.
To.
A kula.
To.
A kula.
To.
A kula.
To.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Na gane duk abin da haka nufi.
Eh, Allah ya ba da sa'a.
Sai an dawo. To. In kula.
Zan fara daga yanzu in nemi hanyar da ta dace. Zan kasance mai haƙuri, in zama mai kulawa da duk wani kuɗi da ya shigo ga hannuna, in aza su ga hanyar da ta dace.
Masu gidan rana, kuɗaɗe, nemo kai suna, kuɗaɗe, babu dare rana, kuɗaɗe, tara kuɗi malam, kuɗaɗe, gani ina neman kuɗaɗe don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Yanzu muka fara nema muka yi ba zance na gaji ba. Ba za ni bar neman rabona domin har yau ba mu haɗu ba. Mai nema na tare da samu na ce ko ba